Sai sa a daidai wannan wuri akwai saƙon da nake so in isar ga Speaker Nigeria.
Na'am.
Ina faɗa da babban murya ga Speaker Nigeria cewa muna godiya na ƙoƙarin da yake yi na cire maƙudan kuɗi da motoci da ma abubuwan jin daɗin rayuwa na taimaka ma mutane da yake yi. Ko muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ko muna roƙon Allah ya sa wata rana ya zamo shi ne na ɗaya a Najeriya, wato shugaban ƙasa.
Amin. Amin shehi.
Amma duk da cewa Hausawa na cewa ba a mugun sarki sai dai mugun bafade.
Na'am. Na'am.
Ina isar da saƙo ga Speaker Najeriya da ya sani cewa wasu daga cikin waɗanda suke wakilansa a Zaria suna janye wasu abubuwan da ya kamata su ba mutane mabukata. Suna aiki da shi a matsayin nasu su cinye.
Na'am.
Wasu daga ciki, wasu daga ciki.
Na'am.
Wanda wannan bai kamata ba. Kuma ya kamata a dinga bibiyan al'amarin domin a tabbatar da abin da ke faruwa.
Na'am.
Kuma kalmar da suke faɗa maka na kullum cewa Zaria babu damuwa, to ba haka ba. Ka sani Zaria akwai dubban damuwoyi ma ba damuwa ba.
La ilaha illallah.
Wanda ya kamata a duba wannan al'amari kuma a ci gaba da tabbatar da yadda taimakon zai dinga wucewa ta yadda kuma ake yin sa.
Gaskiya ne.
Sannan wasu daga cikin wakilan nan naka, akwai waɗanda suke manyan mutane, wasu kuma malamai ne waɗanda suke son baka shawara ko suke son faɗa maka gaskiya, amma waɗannan mutanen wasu daga cikinsu ba sa bari su sadu da kai,
Na'am. Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
saboda suna ganin za a faɗa maka gaskiya.
Gaskiya.
To ni ina ganin ya kamata ka fasa su, ka sa waɗanda a ciki za su dinga kawo maka labarin da yake sahihi, wanda za su dinga faɗa maka cewa abubuwan da kake bayarwa suna isa ga waɗanda ya kamata isa ko baya isa zuwa gare
Na'am.
Na'am.
su. Domin maganan gaskiya, akwai waɗanda suke wakilanka ne, amma akwai kuma aikin da gwamnati ta ba su su ma su yi.
Na'am.
Na'am.
Amma ba sa aikata aikin da gwamnati ta ba su.
Na'am.
La ilaha illallah.
Na su taimaka ma mutane, su ba su sai su hana su.
Na'am.
Idan aka kawo naka, maybe a kashi 10, sai su ba da kaso 1, su su riƙe kashi 9. Sai su ba mutanensu a matsayin shi ne abun da za su yi wanda gwamnati ya ba su.
La ilaha illallah.
Kaga sai su fake a bayan naka su ƙi yin nasu.
Na'am.
Wanda duka wa'annan mutane ya kamata a kula da irin ayyukan da suke yi.
Ƙwarai.
Don maganan cewa ana taimaka ma mutane, ana ba mutane abun da ya kamata, duk ba mu Musa ba. Ko muna fatan alkhairi da haka.
Na'am.
Ƙwarai.
Amma ya kamata Speaker Najeriya ya sani cewa akwai waɗanda har yanzu a Zaria duk abin da ake bayarwa ba a taɓa ba su ba.
Gaskiya.
Kuma talakawan ne, mabuƙatan ne.
Ƙwarai.
Wasu sun fi kwana 3 ba su ci abinci ba.
Ƙwarai.
Kuma akwai su.
Ƙwarai.
Kuma sun zaɓe shi, wasu da katin su na zaɓe sun zaɓe shi, masoyansu ne.
Ƙwarai.
Amma su ba sa samun wannan abun da ake na alkhairi. Sai kaga an ɗauka alkhairin nan, suna gani za a wuce da tireloli ABU ko FUE da sauransu. Waɗanda wannan wuraren da ake tafiya da su kuma za ka ga yawancin malaman da ke wurin 'yan boko ne.
Na'am.
Wataƙila wasu a cikinsu ma ba sa son shi. Wasu katin zaɓen ma ba su da shi. Balantane a yi tsammanin za su zaɓe shi.
Na'am.
To ga waɗanda ke da shi suke buƙata kuma ba a musu ba. Kuma su can suna da salary ɗinsu. Wasu ga fensho ɗinsu, komai nasu, kuma wasu aka ji ana ba. To amma ya kamata Speaker Najeriya ya sani cewa abun da ya sa ake zuwa wa'annan makarantu shine saboda ba a so a ba da duka abin da ya ce a ba da.
Na'am.
La ilaha illallah.
Saboda an san in dai a gaban mutane ne za a ba da kaso 1 a 10, mutane ba za su yadda ba.
Ƙwarai.
Ko ba su yadda ba, su da ƙarfin yin wani abu, wasu za su yi magana, za a yi kaza, za a yi kaza.
Na'am.
Amma in a can ne FUE ko ABU ko sauransu, a nan za a fi jin sauƙin a ba da wanda aka ba da, raguwan kashi 9 a kashi 10 a tafi da shi a je a yi abun da za a yi.
Allah shi kiyaye.
A raba ma waɗanda suke tare da su ko waɗanda suke masoyansu.
Allah shi kiyaye.
Ko iya masoyanka ma kaɗai ba. Wanda na san kai da ka ba da baka ce ga iya waɗanda za a ba ba. Kai naka ka ce kawai na kowa, a taimaka wa mutane. To amma waɗannan wasu daga ciki sai suna keɓanta wasu mutane. Abun da suke bayarwan sai ya koma kawai kamar wani cycle. Yana jujjuyawa tsakaninsu. Ya zama na cewa wanda aka ba jiya su aka ba yau, kuma su za a ba gobe, kuma su ake sa ran za a ba jibi ma. Kaga ai babu samun ci gaba. Amma da a ce cikin mutane mabukata ne, to da abun sai ya zamo yafi. Wanda duk wannan abubuwa shawara ce nake bayarwa. Kuma su ABU da FUE da sauransu kawai su sha ina musu hassada ne cewa ana kai musu, a'a. Idan an ba su aka kuma ƙara musu, wallahi ni ban ga damuwanci ba. Amma dai su ma talakawa, su ma in an ba su an ƙara musu, shi ma ba laifi ba.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wanda wannan shawara ce ga Speaker Najeriya.
Allah ya saka da alheri.
Wanda ya kamata kuma a ce wannan aikin alkhairi da yake yi ya sauwaƙe ma mutane samun alkhairi. Ba sai mutum ya ƙasƙanta ko kuma waɗanda ake gani a midiya ana ba su, ya tsammanin wai haka ba ne. Za ga waɗanda ake nunawa a midiya ana ba su, su ma za ka ga a wulaƙance ake ba su. Da haka su kansu waɗannan ya kamata a ce ba sai mutum ya wulaƙanta ba. Wani sai ka ga ya kwana a layi. A layi fa, kwanan jiran abin da za a ba su. Ya kwana a layi ne saboda ƙila ya kwana 2 bai ci abinci ba. Wai sai a ce ga tiya ɗaya na shinkafa. Kai yanzu wannan me zai mutum? Na haka ya kamata a ƙara kulawa kuma a ƙara kiyayewa na yadda abubuwan nan za su dinga bin hannun mutane.
Allah ya saka da alheri.
Wannan shine shawarar da nake bayarwa.
Allah ya saka shi.
Sannan kuma wannan hanya da za a sahale ma mutane wurin samun alkhairin nan ya zamo yanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, shugaban Najeriya, na tsarin NELFUND da muka yi. Kana sa ID ɗinka ka samu a biya maka kuɗin makarantar da za ka yi. To shi ma wannan ya zama haka. Ka sa adireshin ka da namban gida, a same ka a gida, a baka alkhairin da ya kamata a baka. Shi zai sa mutum ya ji daɗi. Wanda kuma ni ina faɗan wannan ne saboda Speaker na Najeriya yana matsayin baba ne a wurina. Domin kowa ya sani cewa a page ɗinmu mun yi maganganu da yawa na fatan alkhairi gare sa. Da neman alfarma da muka yi wurin 'yan majalisu bisa ga su zaɓen mana shi. Saboda shi ne muke ma kyakkyawan zaton zai aikata mana aikin alkhairi. Ko mun gani yana yi. Don haka abin da nake faɗa shi ne, mutanen Zaria na da ƙorafe-ƙorafe, amma ba a kansa ba. A game da wakilansa, wasu daga ciki ba sa aikin da ya kamata. Kuma muna mishi wannan ne, muna ba shi shawarar nan ne saboda fatanmu ya zamo nan gaba shugaban ƙasar Najeriya.
Allah ya tabbatar.
Saboda tun yanzu ya fara kiyayewa, kuma da fatan Allah ya ƙara taimaka masa, kuma aikin alkhairin da yake yi hakan ya fi waɗanda ba sa yi.
Amin.
Wannan shine saƙona ga Speaker Najeriya.
Allah ya saka da
Don haka a wannan aya da Allah yake magana akan wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.